Kyakkyawar alaƙa, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Tana kammalawa ta yi hamdala ga Allah sannan ta miƙe. Ina za ki je kuma? Marailaita fuska ta yi ta ce, Hamma ka manta yau ɓangaren Yawo da zan je. Oh sorry, amma ki zauna mu gama tukun. Tare za mu tafi, idan na gaida ta sai na fita cikin gari. Bata ce komai ba ta koma ta zauna, amma sosai ta ji haushin yadda ya ce mata. Wasa-wasa sun yi kusan minti 10 sai dariyarsu suke shi da yaransa, yayin da Salma ta wani haɗa gidan sama da ta kasare a matakar ɓace. Sosai Yarima ya kula da halin da take ciki, amma dan mugunta ya ki tashi, sai da suka kara kusan minti 5 kafin ya miƙe yana faɗin tashi mu je. Tashi tai tana turo baki ba tare da ta ce ƙala ba. Ba su nufi ɓangaren Yawuri ba sai da suka biya ganin Little Salma kamar yadda Salma ta raɗa mata. A can suka ɗan bata lokaci kafin suka tafi sashen Yawuri. A babban falo suka same ta tana zaune da kuyangogi suna hira. Kusan a tare suka yi sallama. Fuska sake ta amsa tana yi musu barka da zuwa. Zama Yarima ya kusa da kafarta sannan ya soma gaida ta, ina kwana Yawuro? Lafiya lau magajin sarki, fatan an tashi lafiya. Lafiya lau ya amsa. Nan da nan har kuyangun sun cika musu gaba da kayan motsa baki. Ita kam Salma kanta ta daura a kafaɗar Yawuro, shagwaba na ta motsa. Ke menene haka? Yawuro ta faɗa tana zama jikinta. Kai Yawuro dan Allah, babu wani dan Allah, ke kullum baki girma, gaba ɗaya kin sangarce. Kai Yawuro, hala dai baki yi kewa ta ba ne, ta dira maganar cike ta zallar shagwaba. A'a ban yi ba kam, na dai yi ta ɗana magajin sarki. Murmushi kawai Salma ta yi don dama tsokanar Yawuro ta yi. Sun ci gaba da hiransu cikin kwanciyar hankali. Suna cikin hirar ne Sa'ad da Khadija suka yi sallama. Tare suke da Arif yana arbar da Yarima ya ruga tare da hayewa jikinsa yana faɗin babbo. Dariya Sa'ad da Khadija suka yi ganin yadda Arif ɗin ya yi. Ko minti 10 da shigowar Sa'ad da Khadija bai yi bai Yarima ya miƙe yana sauke Arif, amma fire ki sauka. Ni kan bari na shiga cikin gari, a dawo lafiya da suka faɗa. Umma na dan Allah amshi yaron nan, nisa zan yi, Yarima ya furcin bayan sun fita ƙofar falon. Kai ma dai ka san ba zai yadda ba, kuma kana aje shi zai hau kuka. A ki amshe shi sai ki lallashe shi, Allah ba zai yadda ba. Salma ta dar maganar tana kai hannu za ta ɗauke shi, ƙara makalewa yayi ya ƙi yadda Salma ta ɗauke shi. Ka gani ko Hamma, ka tafi da shi wajen mai martaba kawai. Gyaɗa kai yayi ba tare da ya ce komai ba sannan ya wuce. To haka dai suka ci gaba da rayuwa har ranar suna, a ranar inda aka yi taro lafiya kuma aka gama lafiya. Washe garin suna Yarima ya tafi inda ya bar Salma gida don Hajja ta ce sai ta ƙara kwana 2. Kai ina san ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zan iya cire Prince Hafiz daga zuciyata ba, ina yi masa wani irin soyayya ce da ko ni kaina ba na yi wa kaina. Da wani irin yanayi Nuwaira ta dira maganar tana girgiza kai. Gwaron numfashi Rauda ta sauke tare da tsirawa Rauda ido. Tana kallon ta da zallar mamaki, sai zuwa can ta ce abu mai sauƙi, tunda zaki iya yin komai a kansa, me zai hana bullo masa ta bayan gida? Kamar ya? Ban fahimci maganar ki ba. Yi abin da nake nufi, me zai hana mu kai sunayensa wajen malaman yanzu? Wai kina nufin na haɗa su da mai yanzu yanzu? Kwarai kuwa, yin haka kaɗai shine mafita a gare ki yadda zaki same shi cikin ruwan sanyi. Zan yi tunani, tabbas ina son Prince Hafiz, amma ya ki saurara ta. Kullum maganar da yake yi min shine shi yana da kyakkyawar alaka da matarsa. Amma ni nan Nuwaira na yi alkawarin ruguza wannan kyakkyawar alaƙar. Yawa ƙawata, yin haka kawai shine samun farin cikin ki. Rauda ta ƙara jaddada mata. Gida kai Nuwaira ta yi domin ta gamsu da shawarwarin Rauda 100%. Sun ci gaba da hira har tsayin lokaci, rabi duk akan alaƙar ta da Yarima ne. Sannan suka yi sallama. Shi kam Yarima bai ma san ana yi ba, harkokinsa kawai yake yi. Bangaren Salma kam rayuwa take mai daɗi a garin Ningi, tattali da kulawa kawai take samu daga wajen Hajja da sauran 'yan uwanta. Yanzu cikin jikinta ya shiga wata 9, a koda yaushe za ta iya haihuwa. Komai na shirin haihuwar sun kammala, sai haihuwar kawai ake jira. Salma ce a kwance ɓangaren Hajja yayin da Arif ke zaune kusa da ita yana wasa da kayan wasansa. Wayar ta ce ta fara ruri don neman agaji, dan miƙewa ta yi da ƙyar tana cizon leɓe. Dan yau san ba ta jin daɗin jikinta, hannu ta kai tare da ɗauka ta furta assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Hajiya ta Yarima ya amsa daga ɗayan ɓangaren. Gaisar da shi Salma ta fara yi cikin ladabi.
Ya fara tambayar ta nauyin jiki. Alhamdulillah ya hamma, ga mu nan dai wallahi. To Allah ya raba lafiya. Amin, ta amsa. Ina Arif ne ummuna? Ga nan wasa ya ɗauke hankalinsa, bai ma san da wa nake waya ba. Ta bashi amsa tana kallon Arif ɗin. Arif, ga babu yana magana. Ai tun bata gama rufe baki ba har ya watsar da kayan ya amshi wayar. Murmushi kawai take jin yadda ake hira da Hamma, Yarima da Arif. Duk da bai iya wani magana sosai ba, amma tana fahimtar abin da yake faɗi. Zaune suke gaban mai yanzu yanzu gyara zama Nuwaira ta yi ta soma faɗin. Wato abin da ke tafe da mu shine akan wani. Bata gama rufe baki bai sauran katse ta. Kar ki ce komai yan mata, na san abin da ke tafe da ku, ko ba akan saurayi ba ne. Ke kina son shi, shi kuma baya son ki ko? Da sauri Nuwaira ta daga kai cike da mamaki. Da ki kwantar da hankalinki, buƙatar ki za ta biya, sai dai akwai matsala babba. Wace irin matsala kuma mai yanzu yanzu? Bakin Nuwaira har rawa yake ta yi tambayar. Eh, akwai matsala, musamman ta ɓangaren yaron, domin ko a yadda taurari suka nuna yaron yana tare da albarkar iyaye. Ma'ana ba kowane irin magani za a yi masa ya kama shi ba, amma kada wannan ya dame ki, za mu san yadda za mu yi in dai kina da kuɗi. Murmushin jin daɗi da saki don jin yadda ya ce zai san yadda zai yi don kuɗi, kar ka damu, akwai su. Mu dai kawai aiki muke son a yi. Wata irin dariya ya saki wacce har ta ba Nuwaira tsoro. Ya ce aje kuɗi a nan, ki je gida za ki ga aiki, domin ba zan baki magani ba tunda baki da wata hanya da za ki sanya masa, amma mu muna da shi. Hannu na karkarwa ta ijiye kuɗi sannan suka fita. Wani irin daɗi ne ya cika ta. Ji ta yi kamar an ɗaura auren ta ne da Yarima Hafiz. Salma ce ke ta kai kawo, ba ta bedroom ba ta falo, kallo ɗaya mutum zai mata ya tabbatar ba ta cikin natsuwarta, musamman yadda take cije baki. Wani lokacin ma har tsawa take idan kafar ta makale. A yan Adda Khadija ta falon baƙi ta ɗauke da sallama. Bata gama rufe baki ba sakamakon ganin halin da Salma ke ciki sa ta yi saurin ƙarasa tana faɗin, "Ummu, lafiya?" Kasa magana Salma ta yi, domin ko wani ciwo ne ya taso mata sosai. Ganin haka sai Adda Khadija ta yi saurin sakin Salma ta nufi ɓangaren Hajja tana sanar mata halin da ake ciki. Take Hajja ta umarci Jakadiya da ta nufi ɓangaren Salma. Idan ba ku manta ba, Allah ya azawa Salma doguwar naƙuda, to a wannan karon ma haka ya faru. Dan sai da ta yi kwana ɗaya da yini ɗaya tana aikin abu guda. Wahala kam ta sha shi matuƙa kafin Allah ya sauke ta lafiya, inda ta haifi ɗiyar ta mace. Murna sosai ya kama iyalan wannan familin. Babu ma kamar Hajja da ta yi arba da jaririyar, domin ana wanke yarinyar Adda Khadija ta fita da ita wajen su Hajja, yayin da Jakadiya ta taimaka wa Salma ta kimtsa jikinta ta yi fes da ita kamar ba ita ce cikin wahala ɗazun ba. Tana zaune hannunta riƙe da kwaf ɗin kunu da Hajja ta dama mata da kanta, gefe guda kuma plate na tuwon dawa miyar kuka ga yaji da man shanu. Salma mai jego, sannu da sauka lafiya, Adda Amina ke maganar tana zama gefen gado. Adda Amina kenan, sannu da shigowa ya Little Salma. Little Salma lafiya lau, kin ganta sai bacci take yi. Madalla, Salma ta faɗa tana amsan yarinyar sannan ta fara shayar da ita. A daren da Salma ta haihu, bayan jama'ar sun ragu, sai ita da Adda Khadija kawai da Jakadiya wacce ke shirya jaririyar, sai ko wayar Salma ta fara rurin neman agaji. Hannu ta kai cikin sauri, fuska ɗauke da murmushi, domin ko gwarzon nata ne ke kira. Kare wayar ta yi. Ummu, ummu na, barka da dare. Barkan mu dai Hamma, fatan kayan ne lafiya? Lafiya lau Salmati, ya yaro na? Murmushi ta yi mai ta ce yana lafiya lau, yana ɓangaren Hajja. Wai ummu na, yau kam na ji ki kamar kina cike da jin daɗi, ko dai ta samu ne, ko kuma dai an yi wa Arab ƙani ne? Domin har ga Allah Yarima bai san Salma ta haihu ba. Murmushin nan dai ta kara wanda ke kara mata tsantsan kyau, ta yi ƙasa ƙasa da murya ta ce, wai Hamma, kana nufin baka sani ba? Da wani irin zumuɗi ya ce, please Salmati, faɗa min, kin haifa min mai martaba ne ko Hajjata? Jiyawa ta yi tare da kallon sa'ad da Khadija da Zakariya ta ga su hankalinsa ma ba akan ta yake ba, ta ce i Hamma, ga takwarar Hajja nan kwance. Tana gama faɗin haka ta yi saurin kashe wayar tana sakin murmushi. Bangaren Yarima ko wani irin daɗi ne ya kama shi, don har sujjadar shukur ya yi wa ubangijinsa. Aikan washe gari tun da ya idar da sallar asuba ya ɗauki hanya, ƙarfe 9 da minti ya shiga gidan. Bai zame ko ina ba sai ɓangaren Salma. Shiga falon yayi bakin sa ɗauke da sallama. Shirin da ya ji ne ya sanya shi nufi bedroom, can ya hango ta kan makekin gadon da tana sharar bacci. Gefe guda kuma jaririyar ce ita ma tana baccinta. Cikin natsuwa ya karasa bakin gadon tare da ɗaukar bebin ya kai mata gisa kumatu. Sannan ya fara kwarara mata addu'o'in, zama yana kare mata kallo cikin zallar soyayya yarinyar. Sannan da zuwa Hamma, jiyowa ya cikin murmushi ce, yawa ummu na, sannu da ƙoƙari. Gaskiya kin yi ƙoƙari wajen haifa min wannan kyakkyawar yarinya. Tashi ta yi zaune sannan ta ce, yawa Hamma. Hira suka shiga yi irin mata da miji. A take Yarima yi wa yarsa huɗu ba da sunan Hajja. Wannan abu ya yi wa Salma daɗi. Shagulgula na suna sun kankama, domin koyo saura kwana ɗaya suna, duk wani abin da za a yi na shagali an yi. Ranar suna yarinya ta amsa sunan Hauwa, inda za su rinka kiranta da Kairot.
Sosai aka kashe kuɗi, su Salma mai jego an yi kyau tare da uban gayya. Domin yana da ayyuka da yawa a gaban shi, ya ce wa shekarun suna zai koma Bauchi. Ita kuwa Salma ta ci gaba da shayar da 'yarta. Kula suke samu ko ta wani ɓangare tsakaninta da kai da sai idan nono aka kawo ta ta sha, amma ko da yaushe a ɓangaren Hajja take yi. Sai mu ce Allah ya ƙara lafiya. Cikin sauri ya nufi ofis din domin da ƙyar ya iya yaƙi a ciki a aikin ya fata, musamman da yake idan ya sake lokacin sallah yana iya wucewa. Tun kafin ya gama sanya kansa ciki ya fara shakar sassanyen kamshin turaren da ta yi amfani da shi da niyyar yi mata wulakanci ya karasa shiga, amma sai mai jiya ba zai iya mata komai ba, sai ma namshe ido tare da buɗe space a kanta. Ta ci wani uban kwalliya wanda ya matuƙar yi mata kyau. Fuskar ta ɗauke da wani mayan murmushi. Ya Allahu, ya furta a zuciyarsa domin wani shu'umin kallo take jefa masa. Cikin takun nan nasa na cikakken namiji ya isa kan kujerarsa tare da zama. Hannu biyu ya sanya tare da shafa sumar kansa. Ya zuwa wannan lokacin na san da yawa sun fahimci wace ce ofis ɗin Yarima. Prince, ta furta da wata irin murya mai cike da sanyi. Yarima namijin duniya ne, duk da yadda yake jin son tana fuskarsa, amma sun yi dake tare da shan kamar wanda bai taɓa sanin wani abu dariya ba. Ganin baya da niyyar yi mata magana ne yasa ta kai hannu tare da matsar da fayil ɗin da ke kan teburin gabansa. Hannu biyu ta sanya tare da rankwafawa ta ce, "Wai don Allah Prince, mai na yi maka ne? Dan na ce ina son ka shine kullum kake min haka? Ka san halin da zuciyata take kuwa?" Ta dar maganar tare da zubowar hawaye. Oh shit, Nuwaira, menene abin yin kuka? Ya tambayar bayan ya aje biron da ke hannunsa, sannan kuma gaba ɗaya ya mai da hankalin kanta. Ganin haka sai ta kuma fashewa da sabon kuka. Aiko tabbas kwanta ya kama kurciya nan sosai. Hankalin Yarima ya tashi, jikinsa har yana rawa, ce, "Please Nuwaira, ki bar yin kuka. In dai akan wannan maganar ne, na yi alkawarin zuwa gidanku an jima in na tashi daga ofis." Cikin muryar lallashi yake mata maganar. Wani irin daɗi ne ya kama ta. Lallai ta yadda da aikin mai yanzu yanzu. Dubi yadda Prince yake mata a ranar yau, da kwanaki ne masifa da cin mutunci ne zai shiga tsakaninsu. Ganin haka sai ta ƙara narke masa cikin zallar shagwaba. "Prince, na san ba zuwa za ka yi ba, kawai dai so kake na bar maka ofis. Na taɓa yi miki irin wannan maganar?" Ya tambaya yana kallon ta. Girgiza kai ta yi. "Okay, tun da ce ki je, to ki je din, yau zan zo." Fuska babu alamar wasa yi maganar. "To idan da gaske za ka zo ne, zan dafa maka?" Tsadaddan murmushi ya sakar mata ya ce, "Duk abin da kika dafa min na yi alƙawarin zan ci." Gyaɗa kai ta yi cikin gamsuwa da maganar sa, sannan ta yi masa sallama. Bayan ta fita, girgiza kai Yarima ya haka kai ya tsinci kansa cikin wani irin farin ciki mara misaltuwa. Cikin zuciyarsa yana Allah Allah an jima ta yi. "Wai wannan rawan kan da kike ta yi yau kam lafiya?" Maman Nuwaira ta yi tambayar tana ƙara ta da ido. "Mama, Prince Hafiz ne fa zai zo, wanda nake baki labarin sa. Shi yasa yake ta rawan jiki haka. To Allah ya kawo shi lafiya." "Amma mama, yau zaki ga Prince." Cike da jin daɗi Nuwaira ta gama maganar ta. Ai kuwa dai daga haka Hajiya Hadiza ta wuce ciki inda ta bar Nuwaira tana shirye-shiryen tarbar Hafiz. Shi kuma Yarima ƙarfe 5 na yamma ya kammala shirinsa cikin wata dakakkiyar shaida mai shadda mai kalar milik. Kasa sanye da jar hula mai suna Minista, sosai yayi kyau. Har ya shiga motar zai tayar sai ya ji kamar kar ya je. Shi kansa yana cike da mamakin yadda lokaci guda ji yarinyar ta samu gurbi a zuciyarsa. Sai dai tuni wata zuciyar ta gargaɗe shi kan ba za ta samu sukuni ba har sai ta ƙara yin arbata Nuwaira a yau. Haka nan ya ja motar zuwa unguwarsa. A bakin ya tsaya da motarsa tare da kiran lambar ta. Bugu biyu ta ɗauka, ya fara sanar mata da ya iso. Ce masa ta yi wani mai gadi ya buɗe masa ƙofar. Haka kuwa aka yi. Hon yayi mai gadi ya wangale masa ƙofa a farfajiyar gidan ya yi fakin. Ya fito daga cikin motar ya jingina yana jiran fitowar Nuwaira. Bai fi minti 3 a tsaye ba Nuwaira ta karaso cikin yaƙi da yanga. "Barkan mu da yamma, ‘yan mata," Yarima ya faɗa yana tattaro dukkan wani farin cikin sai ɗaura a fuskarsa. Don tun da ya shigo gida ya nemi farin ciki ya rasa. Ta iya yiwuwa ko rashin farin cikin nasa yana da nasaba ne da text ɗin da Salma ta tura masa, wanda kafin ya buɗe motar sai da ya karanta. Saƙo ne ta tura masa na barka da warhaka Yarima Hafiz, angon Salma, baban Arif da Kairat. Lokacin da ya gama karanta text ɗin ya tsinci kansa a damuwa har yayi da na sanin zuwan shi gidan su Nuwaira, amma ganin isowar ta sai farin ciki ya saukar masa. Jagora Nuwaira ta yi masa har falon baki da ke cikin gidan. Cikin lokaci kankani har an cika masa gabansa da abinci. Alkawarin da ya ɗaukar mata na cin abincin da ta yi masa ya cika, duk da bai wani ci da yawa ba. Sun ɗan taɓa hira kafin Yarima ya miƙe don tafiya bayan ya aje mata rafin 'yan dubu dubu.
To Nuwaira, ko yanzu na cika alƙawari, don haka zan koma gida. Yarima ya gama magana da yana miƙewa tsaye. Kai Prince, tun yanzu? Ta tambaya kamar za ta yi kuka. Yi saboda ina da ayyuka ne. To please ka shiga ku gaisa da mama. No, ki bari dai idan na ƙara zuwa, please Prince. Da ƙyar ta sawo kansa har ya amince. Gaisuwa na mutunci suka yi da Umman Nuwaira, sannan yi mata sallama ya koma gida cike da farin ciki kamar wanda aka yi wa bishara da aljanna. Haka dai kwanaki ke tafiya da sauyi kala-kala daban-daban, musamman ta ɓangaren soyayyar Yarima da Nuwaira. Sun yi wata irin shaƙuwa ta soyayya. A da ya tsane ta fiye da komai, amma yanzu ita ya fi so fiye da komai. Hukuncin Allah kenan. Yau ta kasance ranar Lahadi ce, kowa ya san ranar Lahadi babu aiki. Bacci Yarima ya shaka hankali kwance bayan sun sha wayar su shi da Nuwaira. Ƙarfe 4 ya tashi, wanka ya fara yi kafin ya gabatar da sallar la'asar. Shi ya waye cikin shiga ta alfarma kai tsaye gidan su Nuwaira ya nufa. A babban falon gidan aka ajiye shi kamar ko da yaushe bayan ya cika ciki da abincin da Nuwaira ta dafa masa. Duk dan Yarima ya ƙara son ta ne hira suka shiga yi har Nuwaira ta gangaro kan batun da take son yi masa. Prince, ta yi maganar da wata irin murya. Idanuwansa ya ɗago don ya kasa amsa, musamman yadda haruffan suka ratsa ko ina na gangar jikinsa. Prince, ta sake ambato a karo na biyu. Na'am Nuwaira, Yarima ya amsa yana zura idonsa cikin nata. Shiru ta yi kamar ba za ta ci komai ba don kallon da Yarima ke mata ita kaɗai ta san ma'anansa. Ina jin ki mana. Dama cewa zan yi, har yanzu ban ji ka fara maganar kana son haɗuwa da abba na ba. Oh sorry, kar ki damu, ina ta sanya miki magana, Allah ne bai nufa ba, amma ki faɗa masa ina son turo iyayena. Wani tsalle ta yi na tsananin farin ciki ta ce, da gaske kake yi, Prince? Sai da kai yayi alamar tabbatarwa. Haka suka ci gaba da fira har ƙarfe 6 kafin ya yi mata sallama. Ko a gida da ya koma, tunanin maganar da suka yi da Nuwaira kawai yake yi. Sai dai ya lura babban mafita shine sanar da iyayensa. Ka sanar da iyayenka? Wata cikin zuciyarsa ta jefa masa tambayar. In sanar da su shine mafita, yi maganar a fili. Amma ya kake tunanin Ummu Salma za ta ɗauki maganar matakar ta ji? Nan ma zuciyarsa ta ƙara jefa masa tambaya. Ya salam, ya furta a bayyane, musamman da ya tana da Hajjo, idan tabbas gara Salma sau dubu da Hajja. Akan maganar nan tana iya yin fushi da shi. Kar ka wani damu, ai akwai Babu Waziri. Idan kowa bai yadda ba, tabbas ya san Babu Waziri zai yadda domin kyakkyawar alakar da ke tsakaninsu. Kamar yadda Yarima ya ce wa Nuwaira ta sanar da mahaifinta, bayan ta sanar masa sai ya buƙaci ganin Yarima. Ba ɓata lokaci Nuwaira ta sanar masa da kiran mahaifinta. Ba ɓata lokaci Yarima ya isa gidan. Sosai suka tattauna da Yarima, kuma ya yarda da shi 100%, musamman da ya san adalin sarkin Ningi. Don haka take sai ya ji yana sha'awar haɗa zuriya da shi. Sun tsayar da magana akan Yarima zai shigo gida don sanar da iyayensa. Salma da ke zaune a falo tana shayar da Kairat nono, kamar a mafarki ta fara jiyo kamshin turaren Yarima. A hankali ta fara daga kanta domin sosai kamshin ke kara kara da falon. Duk da dai wata zuciyar tana gargaɗinta akan ba Yarima ba ne, domin bai taɓa yi mata irin wannan zuwan ba. Sai dai kuma jikinta ya bata ana kallon ta. Cikin natsuwa ta daga kanta da ke duke, ai ƙoƙarin suka haɗa ido da shi yana tsaye hannunsa zuba a cikin aljihunsa. Tsadaddan murmushi kwance a fuskarsa. A hankali ya fara takuwa har ya isa gabanta, bai ɗauke idonsa a kanta ba. Ita kanta Salma murmushi ne kwance a fuskarta. Cikin sauri ta ce, "Hamma, barka da zuwa yau." Ummuna, ya amsa yana kai hannu don ɗaukar Kairat. Wow, Hajjata ta girma ummuna. Yarima yi magana yana rungumar yarinyar. In Hamma kenan zuwa babu sanarwa. Sannan da zuwa, ya hanya? Ta gama maganar tana tsiyaya masa ruwa mai sanyi a glass cup. Ki bari kawai Salma ta yi haka nan, yau na samu kaina da son zuwa ganin ki da Hajjata. Ina Arab ne? Aiko mun gode da wannan zuwa Arab, ai dama ba namu ba ne, yana wajen su Hajja. Okay Ummu, please a zo a rage man zafi. Salma bata ce komai ba sai amsar kare ta yi tana faɗin, bari na miƙa su Zaitun Kairat don na ji daɗin kula da abbanta. Zama Yarima ya akan kujera, ita kam Salma ko minti 2 bata yi ba ta dawo ruwan wanka ta haɗa masa, sannan ta fita tana ta, "Hamma, ga ruwan wankan can. Anya ko Ummu na zan fara yin wankan nan tukun, kamar sai na samu natsuwa." Ya gama magana yana kashe mata ido ɗaya. Murmushi ta yi wanda ya ƙara wa Yarima sha'awa. Bata yi aune ba ta ji Yarima ya yi sama da ita, kisan ɗinta yake ta ko'ina. Sai da ya gama zagaye gidan yana gaida iyayensa, falon Hajji ce ƙarshe inda ya daɗe sosai, don a can Salma ta same shi suna ta hira da Hajji. Arab na jikinsa. Ƙarfe 5 na iya yi miƙe yana faɗin, "Hajja, bari na je wajen Babu Waziri, a dawo lafiya, ka gaida shi." Zai je, ya faɗa yana kama hannun Arab suka fita. Gyara kai da kwanciya Salma ta yi, suka ci gaba da hira da Hajja. Yarima a wajen Baba Waziri.
Bayan sun gaisa ne suka fara ɗan taɓa hira irin ta uba da ɗa. Suna cikin hirar ne Yarima ya gyara zama tare da cewa, "Baba, da akwai maganar da nake so in yi." "Ina jin kai, Yarima," Babu Waziri ya faɗa yayin da ya mai da hankali sosai akan Yarima. "Da ma dai akwai maganar, ina son ƙara aure ne," Yarima ya faɗa kamar mai ciwon baki, yana tsoron irin tarbar da Babu Waziri zai yi ma maganar. Faɗaɗa fara'arsa Babu Waziri ya ce, "Kai madalla, ina take?" "I dama a can take, Bauchi. Mun fara magana ne da babanta, shine ya ce in turo magabata." "Wannan abu ya yi kyau, Allah ya tabbatar da alkhairi. Idan Allah ya so gobe za mu tafi Bauchin don nima maka aurenta." Godiya sosai Yarima yake zuba Babu Waziri don tsananin daɗin da ya ji. Yarima bai bar wajen ba sai da aka fara kiran sallar magariba. Kamar a mafarki Salma ta fara jin maganganun da mai martaba ke yi da Babu Waziri. Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta, da sauri ta kai hannu ta dafa kirjinta da ke barazanar tarwatsewa, da wata irin murya ta furta, "Ya Allahu." Da kyar ta iya daga kafarta wanda suka mata matuƙar nauyi, hawaye kamtani suka fara wanke mata fuska. "Hamma," ta furta da wahalalliyar murya. Har ta isa ɓangaren ta bata daina hawaye ba, cikin zuciyarta tana da na sanin zuwan ta ɓangaren Hacca a daidai wannan lokacin. Tabbas da ta san irin wannan maganar za ta ji babu abin da zai kai ta, amma ba a tara sani ga mahalicci. Duk kuwa da cewa a bakunan wanda ta ji maganar ba za su yi mata ƙarya ba, balle su ƙirƙiri magana. A kujera ta zauna tare da zuba hannu biyu ta tallafa fuskarta don ta rasa wanne irin tunani za ta yi. Ambatan Allah kawai take yi, sai dai duk da haka bata samu kwanciyar hankali ba. A cikin haka Yarima ya shigo falon, hannun sarki da Kairat da ke hannu ƙananan kuka. Da kallo ya bi Salma, musamman yadda ya ga hawaye na kwarara a idanta. "Ummu na," Yarima ya ambata da wani irin voice. San bata ma san Yarima yana yi ba, domin sosai ta lula duniyar tunani. Sai da ya ƙara matsuwa sosai kusa da ita ya ce, "Ummu na." Dan firgici ta dago da kanta. "Na'am," ta faɗa tana goge hawaye. "Kuka?" Yarima ya yi tambaya hankali a ɗan tashi. Bata yi magana ba sai sanya hannu ta yi tare da amsar Kairat ta ɗora ta akan cinya, sannan ta fara shayar da ita. Idan Yarima kira akan ta sai da ya kusan minti 3 kafin ya ce, "Me ya sanya ki kuka, Ummu na?" Murmushi ta yi. Masu karatu, fatan dai kun gane wani irin murmushi Salma ta yi. Sam Yarima bai yarda da abin da Salma ta faɗa ba, domin ya san Salma ya kuma san halinta. Tabbas akwai abin da aka yi wa Salma har take kuka, har dai a ce ta ji labarin auren sai jefa kansa tambayar da ya haddasa masa faɗuwar gaba. Saurin tattaro natsuwarsa ya ce, "Ayya, sannu Salma, ki sanya magani." To, ta amsa yayin da ta ci gaba da shayar da yarta. Shi kam Yarima hannu biyu ya sanya yana shafa sumar kansa. Gefen zuciyarsa cike take da kewar Nuwaira, yana son kiranta, sai dai yana tsoron kar Salma ta ji. Tunaninsa ya tsaya ne daidai lokacin da ya ji wayarsa ta ɗau tsuwa. Hannu ya kai tare da cire wayar daga aljihunsa, kai idonsa kan sikirin ɗin wayar yayi daidai da faɗuwar da gabansa yayi. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.